Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman. Shirin da gidan talabijin na Tauraruwa yake ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Kabiru Yusuf Garba da za mu gabatar da shirin tare da
Sa'adatu Salis. To masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu.
To madalla, barkanmu da dawowa daga garin Lakwaya a jihar Kano, tarayyar Najeriya, inda aka gudanar da taron bikin naɗin sarauta ga wasu daga cikin al'ummar garin, musamman jagorori da suka saba bayar da gudunmawa ga wannan gari da kuma al'umma baki ɗaya. An gudanar da waɗannan naɗe-naɗen ne bisa sahalewar masarautar jihar Kano kuma ƙarƙashin kulawar dagacin na garin Lakwaya.
Da farko muna ƙara yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma shi ke karɓewa a lokacin da ya ga dama ga wanda ya so a lokacin da ya so a hannunsa. Dukkan alkhairai suna hannunsa a cikin littafinsa mai girma, Alƙur'ani mai girma. Ina godiya bisa damar da Allah ya bani na samun wannan sarauta ta kujerar mahaifina, ba dan ni kaɗai na haifa ba, ba dan ni kaɗai na cancanta ba ko na fi kowa, sai dai wancan abu da ayar ta ambata. Ina godiya bisa wannan ni'ima da Allah ya yi.
Alhaji Baba Umar na ɗaya daga cikin waɗanda aka naɗa wanda ya samu matsayin marafan Lakwaya. Haka zalika akwai mukamai kamar sarkin yaƙi da dallatu da yarima da ɗan iya da ɗan makwayo da tafida da madaki da kuma garkuwa da ɗan masani da dai sauransu. Wasu daga cikin waɗanda aka naɗa akwai takobi da kuma Alkur'ani mai girma da aka karrama su da shi, kamar sarkin yaƙi da kuma marafa. Al'umma da dama ne suka halarci wannan gagarumin biki na naɗin sarauta daga ciki da kuma wajen garin na Lakwaya. Ciki har da Dr. Kabiru Adamu, wanda shine kwamishinan harkokin matasa da wasanni na jihar Kano, kuma shine wakilin gwamnatin jihar Kano a wurin wannan taro. Jim kaɗan bayan kammala taron, wakilinmu Mustapha Shehu ya zanta da ɗan iyan Lakwaya, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda aka naɗa, inda ya yi jawabin godiya a madadin kafatanin waɗanda aka naɗa.
Sunana Awaisu Ali Musa, wanda ina ɗaya daga cikin wanda suka rabauta da wannan kujera ta ɗan iyan Lakwaya. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ina kuma godiya ga masarautar Lakwaya. Ina addu'ar Allah ta'ala ya ja kwanan murabus, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ba mu ikon tafiyar da al'amura daidai da shari'a. Duk abin da yake zai kawo saɓani a cikin wani al'amari na masarauta, Allah ya ba mu ikon kauce masa.
Sai kuma shugaban dagatai na Arewa, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Ina godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana da ɗan uwanmu, abokin aikinmu, dagacin Lakwaya, ya ƙaddamar da bikin naɗe-naɗe har guda 34 a wannan masarauta ta Lakwaya. Tabbas wannan abin alfahari ne ga dukkanin sarakunanmu na gargajiya na wannan yanki namu na Kano ta Arewa da ma jihar Kano. Muna alfahari da wannan, kuma wannan ya zame mana ƙaimi ko ɗan ba a matsayinmu na iyayen ƙasa. Ya zama wajibi a gare mu mu koma mu ma mu zauna mu ƙirƙiro irin waɗannan kujeru ko naɗe-naɗe domin bunƙasa wannan al'ada tamu ta gargajiya a wannan masarautu namu.
Wanda duk Allah ya bashi Alƙur'ani yake ganin wata ni'ima da Allah ya yi wa wani. A hadisi ya tabbata cewa ya fifita abin da yake kaskantacce, ya kaskantar da abin da yake shine mai girma.
Da haka ni'ima ta Alƙur'ani ba ƙarama ba ce.
Daga madarasar Tafizul Qur'an da ke unguwar Goron Dutse kenan a jihar Kano, tarayyar Najeriya, inda aka gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 10 waɗanda suka yi sauka ta hadda, inda kusan kowannensu ya rubuta Alƙur'ani da ka a cewar hukumar makarantar. Sai kuma wata dattijuwa da ta kasance a cikin masu saukar amma ba a mataki na hadda ba. Khalifa Sharif Awwal Mahiru Sharif Bala shine ya jagoranci darasu a wurin wannan sauka kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Akwai manyan malamai da suka halarci wannan sauka, inda suka gabatar da jawabai gami da nasihohi akan maudu'i daban-daban.
Da farko za mu fara muku hani'an mari'an cewa muna muku madalla, kuma Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan hadda Alƙur'ani da kuka yi. Duk da cewa an ce zan yi magana kan ilimi, to idan aka yi magana kan Alƙur'ani an gama komai akan harkar ilimi. Saboda Alƙur'ani shine asalin kowane ilimi, shine asalin kowane sani, shine asalin rayuwa gaba ɗaya.
To duk hasken da muke gani na yaɗuwar addinin musulunci da kwarjini da Allah ya ba mu da daraja da Allah ya ba mu, ta koma falalata tana koma ne zuwa makarantun tsangayu. Daga nan aka tsara al'umma, aka ilmantar da al'umma, ya zama hatta turawan mulkin mallaka da suka zo ƙasar nan ba wani abin da suka kawo mana na cigaba. Illa iyaka abin da aka yi shine sun kawo mana irin tsarinsu ne na Turai, amma in dai maganar ci gaba ne, sun samu al'ummar musulmi na arewacin Najeriya akan tsari na ilimi, tsari tun daga mataki na wanda suke ce masa na nursery har tsarin university, muna da irinsa a tsarinmu na musulunci a tsarin makarantun tsangaya.
Wa'annan ɗalibai da kuka samu wannan alkhairi mai girma, to lallai kusan Allah ya zaɓe ku, ya ba ku wani abu wanda yake faɗa a cikin Qur'ani mai girma: la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'anin da yake cewa qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Cewa duk duniya ta mutane da aljanu in za su taru su zo da irin wannan abin da Allah ya baku, ba abin da za su iya zuwa da shi. Shine Qur'anin da a Hausa muke ce masa gagara kwaikwayo.
Akwai manyan baƙi da suka halarci wannan taro, waɗanda wakilinmu Imrana Salisu ya zanta da su.
Matsayina na uban wa'annan yara da suka yi sauka, na ɗaya akwai Yahaya Rabi'u Abubakar, akwai Ibrahim Rabi'u Abubakar, wanda duk wa'annan ‘ya'yana ne, domin ni ɗaya daga ciki ni na haife shi, ɗaya kuma shi kuma ƙanina ne, dukkan mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To alhamdulillah, wannan makaranta ina alfahari da ita ba ƙaramin al'amari ba. Akwai ɗana na ciki na wanda ya fara yin karatu, yaro na farko Hafizu Hassan, wanda shi ya fara karatu a wannan makaranta, wanda dalilinsa ne Allah ya kawo wannan haske, a Allah ya kawo wannan yara suka kai ga wannan matsayi, domin da izininsa da jagorancinsa aka sa su a wannan makaranta. Shine Hafizu yaron wajena. Saboda ina fatan alkhairi ga wannan bayan Allah, malaman nan musamman kamar Malam Iso Dan Baiwa, Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya ƙara masa taraki, Allah kuma ya ƙara musu haƙurin jagoranci. Wannan makaranta Allah ya ƙara bunƙasa ta.
Muna farin ciki da wannan abu da ya faru, saboda wannan abu ne wanda yake taimakawa Kano da al'ummar musulunci gaba ɗaya. Kaga a ce yara guda 10 sun yi satu har da mace guda ɗaya, kaga wannan ya ci gaba ne sosai a addinin musulunci da kuma ƙasa gaba ɗaya. To kuma da iyayen yara da suke dagewa akan yaran su zo su yi karatu, su ma kaga abu ne mai kyau. Allah ya ƙara bunƙasa makaranta, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara karewa, Allah ya ba da abin da ake nema.
Su ma ɗaliban da suka rabauta da wannan sauka ba a bar su a baya ba wajen tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Alawiya Adam Baba. Ina godewa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu, dan shi ya ba mu, ba ƙoƙarin mutum ba ne ba kuma wayo ba, ba dabararsa ba. Mun godewa Allah subhanahu wata'ala.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Gagarumin taron bikin cika shekara 30 na makarantar sakandaren mata ta Dangana kenan, wanda ya gudana a harabar makarantar da ke unguwar Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano, tarayyar Najeriya. Karkashin jagoranci da kuma sahalewar shugabar makarantar Hajiya Talatu Aliyu Wudil.
Da farko ina farin ciki kuma ina wa Allah godiya da wannan rana da Allah ya kawo mu. Na ranar da wannan makaranta mai girma mai tarihi ta cika shekara 30 da kafawa. Dangana ta fara daga junior secondary school har Allah ya kawo ta ta je senior secondary school. Kuma Allah ya albarkance ta da jajirtan malamai da shugabannin makaranta. Saboda haka kullum makarantar ci gaba take samu, daga kuma yadda ɗaliban nan suke za ku zama shaidar haka. Yanzu muna da ɗalibai a kowane ɓangare na rayuwa, a asibiti, a wajen koyarwa, a jami'a, a ko'ina muna da ɗalibai, wanda kuma ba wani abu ne ya kawo haka, jajircewa ne na malamai da shugabannin da suka riƙe wannan makaranta.
Ƙungiyar tsoffin ɗalibai ta wannan makaranta, wato Dangana Old Girls Association, su ne suka shirya wannan taro da nufin ƙara danƙon zumunci da kuma samar da wata gaba ta taimakon juna.
Muna murna, muna farin ciki. Allah ya saka wa kowa da alkhairi a irin alkhairin da suka malamanmu da irin gudunmawar da suka ba mu, waɗanda suka kafa mana wannan makaranta muka ci gajiyar ta har ya zuwa wannan lokacin. Muna godiya.
Kasancewar taron na cika shekara 30 ne na wannan makaranta ta Dangana, an bayyana tarihin kafuwarta a taƙaice a madadin shugabar makarantar ta farko, Hajiya Tabawa Suleiman.
Dangana dai an buɗe ta a 1993, a lokacin nan a cikin 'yan sanda primary school. An buɗe wannan makaranta da yara 76. Yanzu makarantar nan an yi upgrading inta, da junior secondary school ce, JS 1 to 3, an yi upgrading inta a 1990. Sannan kuma wannan makaranta ta principal ta yi principal guda shida. Principal farko ita ce wadda nake wakilta, nake magana a madadinta, Hajiya Tabawa Suleiman. Ta riƙe wannan makarantar daga 1993 zuwa 2004. Sannan akwai Hajiya MB Sadau, sannan akwai Aisha Ibrahim, akwai kuma Hajiya Zuwaira Rabiu, akwai Fa'iza Imam, akwai Hajiya Safiya Aliyu, yanzu kuma akwai Talatu Aliyu, ita ce take riƙe makarantar. Alhamdulillah.
Akwai manyan baƙi da suka halarci wannan taro kuma suka gabatar da jawabai masu muhimmanci, musamman daga Tudun Wada Alhaji Ibrahim Aliyu da shugabar Hisba ta ƙaramar hukumar Nasarawa Dr. Wasila Abdullahi, sai Hajiya Binta, darakta a hukumar kula da ilimin makarantun sakandare ta jihar Kano, wadda ta wakilci uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da Hajiya Halima Tukur, ita ma daga hukumar ta KSSMB, da kuma Dr. Abdurrahuf Sani Yahaya da dai sauransu. Duka dai a cikin jadawalin gudanar da wannan taro, shugabar makarantar Hajiya Talatu Aliyu Wudil ta jagoranci tawagar manyan baƙi domin buɗe ɗakin gwaje-gwajen kimiyya na makarantar wanda ƙungiyar ɗaliban ta Danoga ta yi wa gyare-gyare domin ƙara inganta shi, inda wakiliyar mai ɗakin mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta yanka kyalle, aka kuma shiga cikin ɗakin na gwaje-gwajen domin kewayen gani da ido. An karrama al'umma da dama yayin wannan taro, musamman waɗanda ke baiwa makarantar gudunmuwa, kama daga tsoffin malaman makarantar da suka shuɗe da kuma na yanzu. An kuma karrama shugabar makarantar Hajiya Talatu Aliyu Wudil da mataimakiyarta da jagororin ƙungiyar tsoffin ɗaliban wannan makaranta da kuma wasu masu bayar da gudunmuwa daga waje da dai sauransu. Daga cikin mahalarta taron waɗanda suka bayar da gudunmuwa ta kai tsaye akwai Honorable Aminu Umar Faruk BBD, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa.
A madadin matar Ɗan takarar gwamnan jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, gwamnan gobe, da izinin Allah zan ba wa wannan makaranta a madadinta kuɗi ₦200,000 a yi gyaran da ya kamata a yi a wannan makaranta. A ba mu account na wannan makaranta ko na wannan all boys din, mu sa kuɗin nan ba tare da mun bar nan wajen ba.
Jim kaɗan bayan kammala taron, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da wasu daga cikin jagororin ƙungiyar ta Danoga, ga abin da suke cewa.
Masha Allah. Ina Hindatu Rabi Abdulhamid?
Ni ce shugabar ƙungiyar ɗalibai ta tsofaffin ɗalibai ta da Noga.
A chairperson ta wani Hindatu Rabi Abdulhamid. Chairperson, ina take?
Ƙungiya ta ba da taimako mai yawa wajen gyare-gyare a wannan makaranta.
A ke za ki miƙa mai girma mai gari. A za mu kirawo a wakilin Hajiya ta Bawa Suleiman a matsayinta na farkon principal ta wannan makaranta. A za mu kirawo a Hajiya Malama Hasiya Muhammad Abdullahi, za ta karɓi wannan award a madadin a principal Hajiya ta Bawa Suleiman. Wannan award ga abin da aka rubuta wannan ƙungiya ta Lifetime Founders and Leadership Award. Yes. Lifetime.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hauwa Lukman Tahir, 99 chapter. Muna farin ciki sosai da kafuwan makarantar mu da wannan taro da muka yi. Allah Ubangiji ya ƙara sa wa makarantar mu albarka, ya bunƙasa mana duk wani abu da muke nema. Ubangiji Allah ya sa mu cimma gaci.
A nan ma an gudanar da taron sada zumunci na tsoffin ɗalibai na makarantar mata ta Arabiya, wato Government Girls Arabic Secondary School Kawaji, wacce aka fi sani da Kawajin Masallaci. An gudanar da wannan taron ne a harabar makarantar da ke unguwar Dakata Kawaji a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagoranci da kuma sahalewar shugabar makarantar.
Da farko ina godiya, ina yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya sake nuna min wannan taro, wanda shine general meeting na biyu da aka yi. Kuma na gode wa Allah, sai a lokaci na da na zo 2019 aka fara asasa old girls na wannan makaranta. Su Antiladi suka zo suka asasa shi, wanda kuma alhamdulillahi an samu ci gaba da yawa. To ina musu godiya. Antiladi, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya bata abin da take nema, domin ita take asasa wannan abin. Idan kuka duba, za ku ga sauran makarantu, za ku ga this year ending ɗin nan ana yawaita yin old girls, old boys. Za ku ga cewa irin ga abubuwan da ake yi. Gaskiya gathering ne mai kyau, gathering ne mai daɗi, wanda wani za ka ga tun da ka bar makaranta baka sake haɗuwa da shi ba. Amma as a result of wannan gathering ɗin, sai ka ga cewa ka ga mutumin da ka fi shekara 20 baka gan shi ba. Wannan ba abun ba ai, wani abu ne mai matuƙar farin ciki a gare mu, a gare ku gabaki ɗaya.
Ƙungiyar tsoffin ɗaliban ta GGASS Kawaji ita ce ta shirya ta kuma tsara wannan gagarumin taron bisa kulawar shugabannin ƙungiyar, wadda Zuwaira Ladi Usman take jagoranta.
Ina matuƙar farin ciki da kuka samu damar halartar wannan taro. Kamar yadda nake faɗa kullum cewa shi makasudin wannan taro ba wai kawai don mu zo mu ci abinci ba ne ba, mu ga juna, mu ɗauki hotuna ko kuma a yi hira ba, a'a. Abin da ya sa muke son mu assasa wannan taro, muna son mu ga yadda za mu taimaki uwar da ta rene mu. Idan na ce uwar da ta rene mu, shine Kawaji. Mun san Kawaji tana da matsaloli da yawa, ba wai za mu iya yaye mata duka matsalolinta ba ne ba, amma insha Allahu Rabbi akwai iyakacin ƙoƙarinmu za mu yi mu ga me za mu iya. Nothing is too small. Kada ku ce babu, ko da ₦5 ka taimaka, insha Allahu it will go a long way. Mu ga me za mu assasa. Akwai 'yan uwanmu da yawa da suke cikin buƙata, ba lalle sai mun ba su kuɗi ba. Ko da magana mai daɗi muka yi musu, alhamdulillahi mun taimaka musu. Idan kaya kake da shi ka ba su, alhamdulillahi shi ma dole mutum zai ji daɗi. Allah ya yi mu dukanmu ba hannayenmu ɗaya ba.
Amma insha Allahu duk abin da aka ce an yi shi a ƙungiyance, insha Allahu rabbi za mu ci buri.
Akwai manyan baƙi da suka halarci wannan taro, inda suka yi jawabin jan hankali kamar haka.
Abin da zan jaddada ta tare da magana da principal ta yi ɗazu, cewar wannan ne ruhin ku nan a tattare da rayuwarku ta duniya. To makarantar Kawaji tana ɗaya daga cikin ɓangarori da sinadarai da Allah ya gina rayuwarku a kai, being a founding school. Ni ban taɓa yadda ba as a school principal cewar primary school ita ce foundation na ilimi. Da ni da malamanku mun sha ansar yaran da suka gama primary school suka zo mana ba su iya rubuta sunansu ba. A nan a cikin makarantar Kawaji, da lokacin da muka buɗe aji na musamman, tun daga ABC aka fare wa ɗalibai, su Malam Ibrahim sun sani. Don haka a ce primary ita ta ban ɗa ta yi aikin da yake a kansa, to ba a yi ba. Don haka kullum ina tunasar da ɗalibai cewar rayuwarku ko a cikin ƙasar Najeriya ko a wajen ƙasar Najeriya, inda duk za ku tafi ku nemi wani abu da yake da dangantaka da relationship with ilimi, sai an nemi certificate ɗin nan na nan makarantar. Kuma haka nan kowace ɗaliba duk inda za ta je a rayuwa ta duniya tana neman ci gaba ko wani abu, sai an nemi wannan certificate.
Na miƙe ne a madadin mai girma dagacin Dakata, wanda ya so ya zo wannan taro kuma Allah bai sa ya samu dama ba saboda wasu sharuɗɗuka na ayyuka da dai wasu abubuwa da yawa. Saboda haka amma zuciyarsa tana nan gurin, kamar yana nan gurin ne. Ina fatan shugabannin wannan taro za su yi masa haƙuri. Na miƙe ne domin in ji ko kuma in faɗawa su ɗaliban da aka gayyato, wa'annan ɗalibai da tsofaffin da sababbin, abin da ake fata akan wannan harkar na ilimi. Komai yanzu ya zama ba za a zuba wa gwamnati ido ba a ce ita ce za ta yi komai. Dole musamman a tsofaffin ɗalibai ɗin nan, in Allah ya sa, in Allah ya kaddara ko kuma Allah ya kaddara dama ya kasance akwai wasu wanda suka samu rufin asiri ta ƙarƙashin wannan makaranta, kaga haka muke so dama, kaga kuma za mu nemi tallafi a hannunsu ko kuma su kawo tallafi a irin abubuwan da suka abin nan.
Kasancewar taron na sada zumunci ne da kuma sanya ɗan ba akan taimakon juna, an ƙaddamar da asusun samar da kujerun zama ga ɗaliban wannan makaranta ta GGASS Kawaji.
Kowace kujera guda ɗaya da tebur ɗinta da kujera har da kuɗin lebo. Makaranta wanda yake mata aiki ana yi ne akan 6,500, 6,500. So idan kin san ma cewar ba za ki iya yin set ɗin kujera guda ɗaya ta mutum ɗaya ba da abin desk ɗin rubutu a 6,500, to ko da mutane 10 ne za su iya haɗuwa su ce za su yi wannan. In kuma da wacce za ta yi mana ko guda 100 ne ko guda kaza, muna so dai daga yanzu wacce ta san tana da wannan niyya da Allah ta fito ta yi magana, amma ba za ta yi magana ba, ta bayan fage take so ta zo ta same mu, za mu ɗau contact ɗinta da komai insha Allah don mu tuntuɓe ta mu tabbatar an yi wannan aiki. Don haka ni zan buɗe wannan wuri a matsayina na mai alfahari da Kawaji. To be honest with you, I'm proud of Kawaji. Wallahi. Duk abin da na zama a rayuwa, duk kafata da zan ɗaga in taka, wallahi lazim Kawaji ce. Don haka, Aunty Ladi, da girman kujerarki, zan ba da kuɗin kujeru guda biyar insha Allah.
Ki nauyin yin kujera biyu a matsayin kanwar Hasiya, tunda mu ƙanana ƙanana ne, so bari mu fara daga ɗan kaɗan. Na ɗauki yin kujera guda biyu.
A ƙarshe wakilan namu na Tauraruwa TV da suka kasance a wurin wannan taro sun zanta da ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, inda daga bisani suka ji ta bakin wasu daga cikin tsoffin ɗaliban.
Domin na fara koyarwa a wannan makarantar tun daga shekara ta 2009 zuwa yau 2012, zan shi kimanin shekara 13 kenan. Alhamdulillah, na ji daɗi, na yi farin cikin wannan taro Da waɗannan tsofaffin ɗalibai suka haɗa domin sada zumunci da kuma gaggaisawa da juna da aka daɗe ba gaisa ba. Kuma daga cikin hikimar wannan taro shine wasu Allah ya taimake su a rayuwa, sun samu wani gaba ko wata makamantar rayuwa da haka suke jan 'yan uwansu waɗanda suke karatu tare, imma ta hanyar sama musu aiki ko sana'a ko ma dai wani abu da ya shafi taimako na rayuwa da sauransu.
Alhamdulillahi, muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana wannan taron. Allah ya kara nuna mana, Allah ya haɗa kawunan mu. Ubangiji Allah ya sa har tsufan mu.
Na yi farin ciki ƙwarai da wannan taro. Alhamdulillah, alhamdulillah, na ga yan uwa da abokan arziki duka, wallahi mun ji daɗi sosai.
To Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa na gaba ma a yi da mu.
Gangami kenan na al'ummar unguwar Tagarji, yankin Tudun Murtala da ke karamar hukumar Nasarawan jihar Kano, tarayyar Najeriya, wanda suka kai ofishin dan majalisar tarayya mai wakiltar yankin nasu na Nasarawa, wato Honorable Nasir Al-Ahmed. Al'ummar ta Tagarji ƙarƙashin ƙungiyar Tagarji Progressive Movement sun ziyarci ofishin dan majalisar ne da ke jihar ta Kano ɗauke da kokombara wanda yake cike da bukatun al'ummar su ta Tagarji. Ga dai jagoran wannan ƙungiya a wurin wannan zama.
Na farko, matsaloli na ruwa. Aƙalla azumi ya zo muna tunanin muna sayan jarka, wallahi jarkar ruwa kusan ₦100. Sai na biyu, hanya. Yanzu aka yi ruwa da damuna, wannan hanyar da ta raba daga gidan Malam Tijjani ta taho har wannan ruwa, wallahi har akuya tahowa take da su, saboda ba hanyar ruwa, kawai titi yake.
A nasa ɓangaren, DG Honorable Rabi'u Baba na Begu shine wakilin dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa Nasir Al-Ahmed a wurin wannan zama.
To kamar yadda aka yi jawabi, in Allah yadda za a gyara. Kuma na tabbatar muku da cewa kamar yadda kuka faɗa za ku ga da a na ji daɗin zuwan da kuma kuka yi jawabi akan matsaloli ne na al'umma. Haka ake son shugaba ya kasance. Wannan kun nuna a ko'ina kuma za ku iya jagoranta al'umma ba sai a yankin ku ba. Ina tabbatar muku da cewar ba da jimawa ba za mu yi muku ayyuka. Kamar yadda ake faɗa a je a gurin wannan community da kuka zo, maganar rijiya da aka fara yi tana da muhimmanci a cikin ayyukanmu, muna sa ta a gaba akan komai. Don haka za ku koma ku duba gurin da yake da ruwa, kar mu zo gurin a ce ba ruwa. Za mu turo a yi sabi domin a fara yin rijiya a wannan guri kafin sai a fara somin taɓi. Kuma na tabbatar muku da duk wani abin da ya taso na wannan gida, in Allah yadda za a yi da wannan community direct.
Mai unguwar Tagarji shine ya jagoranci wannan tafiya ta ziyarar kai koke wurin dan majalisar tarayyar. Godiya ya yi bisa yadda aka yi musu tarba ta musamman, ya kuma yaba da irin alkawuran da aka yi musu na share koken nasu. Jim kaɗan bayan kammala wannan zama, wakilinmu na Tauraruwa TV Imrana Salisu, wanda ya halarci wannan wuri, ya zanta da wasu daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta Tagarji Progressive Movement. Ga abin da suke cewa dangane da sakamakon da suka samu a wannan zama.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babban nasara da muka samu a wannan zuwa da muka yi, alhamdulillah, bayan mun karanta korafe-korafen mu, abin da ya shafi ruwan sha, hanya, rashin aikin yi, matsalolin mata na maganar jari da za su yi sponsors wanda aka saka daga gidan mazaje wanda mazajen suka mutu. Bayanin da wakilin dan majalisa ya yi, wato Honorable Rabi Baba na Begu, a nan take tabbatar mana da cewa mu je mu duba duk inda muke so a cikin unguwarmu ta Tagarji. Duk inda muka ga da ruwa za a iya haƙo ruwa, za a haƙa mana bohol mai tanki mai ɗaukar ruwa kimanin lita 25,000.
Makasudin zuwa mu shine mun zo wa da mai girma Nasiru Al'Ahmad, so mun gaya masa cewar ba mu da hanya unguwanmu. Hanyoyin da ake ta bi mun fi kusa da Brigade a kan Tudun Murtala. Tudun Murtala ce unguwanmu, amma mun fi kusa da Brigade saboda akwai hanyar zuwa Brigade, ba mu da hanyar zuwa Tudun Murtala.
Wannan yanda gida ta karɓe mu, kuma da yanda wannan tafiya, alhamdulillahi, aka yi mana alƙawarruka da cewar dama mun zo da kuka, wanda da gudu mun zo da kuka, kuma alhamdulillahi an share mana hawaye.
Abin alkawari da ya mana, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Gatan and will do right to all manner of people without fear, favor, affection, or ill will. So help us Allah.
Shugabannin ƙungiyar kasuwar hatsi da manoma ta Jabiri da ke ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsinan tarayyar Najeriya sun karɓi rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu, inda ƙungiyar ta damƙa wa kowanne shugaba takardarsa ta kama aiki. Kamar yadda wakilin namu Anas Lawan Funtuwa ya naɗo mana, taron ya samu halartar manyan baƙi daga ɓangarori daban-daban, musamman 'yan kasuwa da manoma, sai wakilai daga jami'an tsaro da dai sauransu. Alhaji Gambo Muhammad G9 shine shugaban 'yan kasuwa, ga abin da yake cewa jim kaɗan bayan kammala wannan taro.
Ni kiran da zan yi a nan, a shi shugabanci yana da wahala, kuma duk a shugabanci ya kamata mutane mu taru mu haɗa kai, mu taru mu haɗa kai, mu rinka baka junan mu shawara. Duk abin da ya tsore maka ido, mu dai wannan sana'a tamu sana'a ce mai muhimmanci, sana'a ce mai albarka, amma ba mutum ya gurɓata ta ba. Yau duk inda ka fita ka je kai fitoci ka kawo kayan abinci a wani gari, kana lada ko da baka ci riba ba. Domin a yau su mutane duk ba su fahimta da al'amarin wannan sana'a ba. A wannan sana'a da take ciki ba wai shugabanci ba, ko kowaye ya ga abin da ba daidai ba ya kamata ya samu dan uwan shi ya mai bayani wannan abin ba daidai ba. Kuma muna tare da duk membobinmu daga nan arewacin Najeriya sir 19 ɗin nan, wannan ƙungiya ɗaya take.
Shi ma sakataren wannan ƙungiya Aminu Siraju ya bayyana wasu daga cikin nasarorin wannan ƙungiya kamar haka.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya mun yi shekara 2, wannan wa'adi ne da ya ƙara mana shekara 2. Cikin shekara 2 da muka yi mun samu ci gaba kuma mun samu ƙalubale. Kasan dai aka ce akwai shugabanci za a samu ƙalubale da kuma ci gaba. Ci gaban da muka samu na dawowa sabo wannan kasuwa. Lokacin da muka dawo sanin kowa ne wannan guri akwai ramuka wanda mota ma tana iya faɗuwa. Alhamdulillah, wannan gwamnati local government ta chairman ta Funtuwa ta taimaka mana wajen cikon wannan gurare. Sannan kuma abu na biyu, akwai waɗanda suke kawo buhuna waɗanda suke ba cikakku ba, bai wuce tiya 30 da wannan abu. Shi ma mun samu nasarar sa kwamiti wanda suke diba irin waɗannan abubuwa.
So masu kallon mu duka-duka da wannan rahoto na kasuwar hatsi da ke garin Jabiri a ƙaramar hukumar Funtuwar tarayyar Najeriya, wanda wakilinmu Anas Lawan Funtuwa ya naɗo mana. Muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin gidan talabijin na Tauraruwa da take ɗaukar nauyin kawo muku shi wannan shirin ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton kamar yadda kuke gani, Imrana Salisu da kuma ɗan Litinin Murtala, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salis, muke cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV sha kallo.